Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Mina. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka, za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam, masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren haɗa tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake, za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ina da kuɗi.
Lallai ka tabbatar min kana son kuɗi.
Wasu buƙatu da ke da suna rayuwa, I'm ready to give you. Amma maganar aure, ko da wasa kada ki sake mun magana. Kin ji dai na gaya miki.
Na rantse da Allah, ko zan yi yawo tsirara sai na aure.
Ki tuna gafara can, ki rufe mun baki. Babba rikice kawai muka haɗu da ke, amma kike mun irin wannan.
A'a Bilal, kada ka yaka.
Ban ga amfanin rayuwata a duniyar nan ba.
Duk abubuwan da za ka yi, kada ka kuskura ka bar yarinyar nan ta fahimci abin da muka tattauna.
Daga daren yau zuwa kwana 5 masu zuwa, ya zama dole ka je ka nemi mahaukaciya ka kwanta da ita. Idan har kai haka, ka yi arziki.
Ka karɓi wannan bindigar, ka kashe ta domin ka ceci taka rayuwar.
Zan yi amfani da wannan damar da na ritsa ku a nan, in ɗauki ɗaya daga cikinku in yi garkuwa da shi.
Ka daina kawo mana maganar tausayi a nan gurin.
Taimake ni.
Ni a bar min mahaifiyata.
Jinin mahaifiyarka ake so ba na wasu ba.
Ƙarya ne wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga uku.
Kwana ina kike ke nake bi. Kwana.
Abin da nake so, ina son ku ja ta ku kai ta bayan gari ku mata fyaɗe, ku mata kaca kaca.
Eh?
Sai faman kwalliya kike, sai ka ce tsohuwar kilaki.
Iya? Yatta kike cewa tsohuwar kilaki?
Anya kan yarinyar nan ba za a bincike ta ba, ba ta da iskokai?
In kin mun adalci fa, ni ango ne.
Kunya baka ji.
Ba wani magana kunya.
Ai ni ba zan taɓa son mutumin da baya sona ba.
Baba?
Na'am.
Ka ji zancen banza, ni za ka rena hankali?
Haba baba. Kayan marmari ne fa.
Samira, ki haƙuri, bana cin irin wannan.
Haka duk nisan jifa kasa zai yo dawowa. Inda ya zama
Ta gaba da shi.
haskawa.
Ina son na auri mace mai irin halaye kamar naki.
Yanzu kai wa'annan su ne bukatun naka kana ɗan birni?
Dama daga birni nake.
Baba, ga zumar na.
Yalla gafara na ya banza ya yawo.
Wallahi bana son ki, bana ƙaunar ki, kuma har abada ba zan taɓa son ki.
Kai laifinka babba ne tunda har kai yunƙurin hallaka shi so uku. Kana da hujjar da zaka tabbatar da ni na aikata hakan ne? Ina da hujja.
Baba!
Shi kenan sai mai mahita.
Baba!
Ina ne nan?
Baba, baka gane ni bane, ni ne ɗanka Walidi, ga mama na, wancan baban ne na mai daji.
A'a, kai ba ɗana ba ne. Ni ba ni da wani iyali a nan. Ita ba matata ba ce.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya. Aliya, Aliya. Aliya, Aliya. Aliya.
Tun ɗazu dama nake tsammanin zuwanka, amma na ji ka shiru baka zo ba.
Amma dai lafiya ko?
Eh to, lafiya ba lafiya ba. Ko za ka faɗa min me wannan yake nufi? A koda yaushe Daddy zai na yawan rubuta matana matana biyu. Ban san me haka yake nufi ba.
Eh, gaskiya ne ba za ki fahimci abin da ya rubuta ba. Amma dakta, tun da kin riga kin zama ke ma kamar ta gida ne, yanzu ba abin da zan ɓoye miki. Wannan rubutun da yake ba akan komai ba ne, akan matansa ne guda biyu.
Matansa?
Eh.
Wani abu ya faru da su?
Ba wani abu ne ya faru su, mutane ne wanda babu Allah a ransu. Ba sa tausayin shi. Yanda yake tausayin su, su ba wannan ba ne a gabansu. Damuwansu kawai a'a su gani sun kashe shi, sun gaji abin da ya tara. So wannan abin yana yawan damunsa, kuma mutum ne mai tausayi, ba zai iya koransu ba, ko da ya kore su sai ya dawo da su. In sun yi laifin suka ba shi haƙuri, haka zai iya haƙuri. So abin yana barin shi a zuciya saboda ba shi da wani wanda zai je ya kai ya faɗa ko kuma ya share masa hawaye. To duk wannan ciwon da kika ga yana yi, wallahi ainihin abin shine abubuwan da matan nan suke masa. Daga gidan har wajen aikin ba shi da wani wanda yake tausayinsa. A wajen aiki a cuce shi, a gida a cuce shi.
To, ni dama abin ya daɗe yana bani mamaki. Yanzu alhamdulillah ya samu sauƙi. Ba kamar irin yanayin kwana biyun can da ya wuce ba. Kuma in ya zauna haka kurin yanzu sai ga yana kuka. Sai in rasa to menene ke damun shi, akwai wani ciwo a cikin zuciyarsa wanda ana treating, kuma kar ya zo ya zamana ana liƙe nan kuma wani waje na fitowa. Na ce to ni bari in tambaye ka.
Gaskiya ne wallahi, wannan duk kukan da kike gani yana yi akan damuwan da yake samun shi ne a gida. Matan ne babu Allah a ransu ko kaɗan, dakta. Sai dai kawai ki ta taya mu da addu'a tun da ke ma kin zama ta gida.
Insha Allah ba za su samu nasara a kansa ba.
In Allah ya Mun gode sosai, dakta.
Allah ya yarda. Shikenan Aliyu.
Ba In Allah ya yarda za mu iya ƙoƙarin mu.
A ci gaba da kwantar masa da hankali.
Yanzu na daina gani kenan? Na shiga uku. Na daina gani, idona baya gani. Nan kuma ina nake, ina aka kawo ni? Kaman gadon asibiti. Ina Zainab take? Zainab! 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 Zainab, ina kike? Ki zo ki taimake ni. Na shiga uku, ba na gani. Zainab! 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 Na shiga uku na.
Eh, ya aka yi ne? Wace ce ne take ta damuna akai akai sai kira na take yi? Kande, ke bakan mayya, Kande kike kowa ko ba haka ne sunan naki ba? Ya aka yi, mene kike ta kira na?
Haka sunan yake, Kande. Don kuwa lambar uwar ɗaki na ne. Ina mai wayan yake?
Oh, na gane. Oke, ke ce dama kuke da alaka da mai wayan nan ko? To dama ai neman ku muke ai. Daga mutuwar a kawar nan police station ne. Ki gaya mana inda address ɗinki yake, za mu zo har gurin mu same ki.
Inna lillahi. Police station? Gidan matattu?
A'a, idan ma baki zo ba, baki gaya mana ba, mu za mu yi tracing har inda kike mu zo mu same ki, saboda wannan mai wayar ta yi laifi, kuma dama neman wanda suka aikata laifin muke tare. Na ga alama ke ce, wallahi in baki ba a hankali ba za mu zo har inda kike, wallahi mu arresting ɗinki.
Kaga, sai an jima, sai an jima, sai an jima kawai.
Karamar ƴar iska, ke da za ki iya, kika ce za ki iya. Wannan wayar ai ta riga ta tafi. Wai ina kayan zubin na na basu ne? Ni fa na riga na samu jari fa. Dan yanzu ni ina ga barin ma ƙauyen nan zan yi, in je in samu wani guri in koma in yi shuru in dinga cin dukiyata. Kawai in kira babe ɗita mu zo mu hole. In za ku rena hankali.
Na yi kuka, hawaye na zuba.
Ɗan gwari.
Dan gwari, wai kana daga ina ne? Au.
Yar gyaɗan ma babu.
Ashe ma ga kana. Dan gwari. Dan gwari, magana fa nake ta maka, wai sai lalube lalube kake fi sabilillah.
Da ni kike ne? Ai ban san da ni kike ba.
Ban gane da kai nake ba, kana ji ina ta dan gwari, dan gwari, dan gwari. Yau dan Allah dan je ka karɓo min tumatir, ina so in dan yi miya ne.
Bara mu ga ko.
Dan gwari fa da kai nake yi fa.
Wai ni kike cewa in je in samo tumatir?
A to ba zan iya ce maka siyo mana tumatir ba ne?
Barka dai. Barka dai.
Dan gwari fa magana nake maka fa.
Shi ma da haka ya fara, ga har ya fara jan mota. Eh, ina jin ki, me za a siyo miki?
Tumatiri na 500, tattasai da attarugu na 500.
Abulle, na cinye kuɗin nan.
Ka cinye?
Ƙwarai kuwa. Ke yanzu saboda baki da kunya ki kalle ni ki ce ni za ki aika abulle? A ƙwarai, an zo birni an yi kilin. Ah! Eh, a ƙwarai.
Sauran kilin ma ai yana gaba.
Ye?
Eh.
Mai yayi arha.
Haka take.
Abulle.
Yanzu dai kenan ba ka ba kenan.
Ba zan je ba.
To ba ni kuɗi na.
An hana, an cinye.
Ka cinye, ba za ka ba.
Ƙwarai kuwa. An baro DJ tana ɗan wake a ƙauye. Ni ne ɗan iska. Saboda kawai kin gani da wannan rige kamar murfin kewaye. Ana baki gwanjan kaya kina sa, saboda haka ni ne ɗan iska.
Isa ne gwanjon kayan mai.
Ikon Allah.
In dai ba za ka je aikin nan ba, kawai ka ban kuɗi. Tun Alhaji fa za a yi wa girkin nan fa.
Alhaji bai da lafiya, baya jin daɗi. To ki gaya min wa yake jin daɗi a ƙasar nan? Wa yake jin daɗi? Kowa ba daɗi yake ji ba, haƙuri muke yi. Bara ki jin gaya miki. Ehe.
To yanzu dai ka cinye kenan, ba za ka bada ba.
Na cinye ƙwarai kuwa. Kike wata magana. Wata na 2 yana asibiti, ya je ya ƙi taso ya biya ni albashi na.
Sai ka yi haƙuri ya tunda dai bayi da lafiya.
Bai da lafiya ya ƙi turowa a biya ni kuɗi na wata 2.
To a cikin gadon asibitin zai biya ka kuɗi?
Amma ai ya iya turowa a je a siyo tattasai da tumatir a mai miya a kai masa.
Dole ne tunda ya zaman shi kake, dole kuma ka mishi aiki.
Ni ma kuma dole ne a biya ni albashi na.
Sai ka bari sai ya farfado ya dawo sai ya biya ka kuɗin kayan.
Ke ma sai ki bari in ya farfado na bada kuɗin tattasai da tumatirin. Ni ma mutum ne, dan adam ne kaman kowa.
Kai rashin imanin ka ya kai har a ce maka a baka kuɗi ka je ka siyo abu ka ce ba za ka siyo ba, dan gwari, fi sabilillah. Kai yanzu in ya kasance a kanka ne baka da lafiya, zaka ji daɗin an maka haka?
Da yanzu ma bani da lafiya. Ƙarfin hali nake nan da kika gani, ciki na kawai kurr yake yi, yunwa ce.
Al-Yusra. Al-Yusra tushen magani. Akwai magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Ku zo Al-Yusra.
Ga Islamic medicine uwa.
Ingantattun magani a yau mu ne kan gaba. Ku zo ga waraka, Al-Yusra tushen magani.
Assalamu alaikum, kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai kare garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ci ko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori, al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu, tabbas maganin Alisura ya yi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma.
Kowa yana da ƙwazon da in aka tashi yin jarabawa zai iya cin jarabawa.
Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyarmu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet.
Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa.
Za ku iya garzayawa cibiyar Al-Yusra Islamic Hub don samun ingantattun magunguna na herbal da suka shafi cututtuka daban-daban, ingantattu, nagartattu domin lafiyanku.
Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishinmu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
A'a.
Dakta.
Na'am, sannun ku.
Sannu dakta. Ya jikin nasa?
Jiki ya yi sauƙi. Yanzu ma an riga an ɗauki jininsa, yana nan an kai lab. Su zuwa gobe ko jibi insha Allah result zai fito. So yanzu ma na dai dawo ne kawai na ɗan bincika shi in ƙara gani.
Yanzu dakta sai mun ƙara jira kenan kafin za mu san me yake damun shi.
Ƙara haƙuri. Dole sai an yi binciken nan za a iya gano takamaiman ya za a yi a magance problem ɗin. Ka gane? So a yi haƙuri, ba gaggawa muke ba. So muke a yi abu mai kyau insha Allah.
Ba damuwa.
Yawwa. So na gode.
Mu shiga mana, mu shiga.
Kai, ni wannan magana ta ishe ni, abin maganan nan dai kawai.
Assalamu alaikum.
A a a a amu wa alaikum salam. Amina.
Na'am.
Sanda da zuwa Amina, sanda zuwa Amina.
Ina wuni?
Lafiya lau, ina gajiya?
Lafiya ƙalau.
Sannu Amina.
Mami, dan Allah dan Annabi ki haƙuri da abubuwan da suka faru, ki yafe min dan Allah.
Amina, ai ni ce zan ce ki yafe mini.
A'a, ke fa uwata ce, ko me kika min bani da ikon da zan ce zan miki wani abu mai ba, kuma ma abin da kika min Allah ya yafe mana baki ɗaya.
Amin. To ya ɗan jikallan namu? Ya jikan namu? Sannu Amina.
Alaikum salam.
Sannu.
Amina, ya kike?
Lafiya ƙalau Aunty Rashida.
Ya jiki kuma?
Wallahi jiki alhamdulillah. Yawwa.
Sannu Amina.
Su Zainabu manya.
Ya Adams, amma ai da ko waya kayi ka faɗa za ku zo ko? Ko abinci ai za a dafa muku.
Kin ji ki kamar gaske.
Amina.
Kun zo lafiya? Wallahi lafiya ƙalau.
Gaskiya ya Adam kun mun laifi da kai da Amina.
Me muka yi?
Kawai ya za a yi ku zo ba kuma gaya mana ba. Ai kin ga yanzu ɗakin ki da yayi ƙura. Da ko gyarawa ne na gyara kafin ku zo.
A'a, wai Zainab da gaske kike? Yau ke ce kike wannan maganar?
Haba ya Adam, kai fa ka san fa abin da muka yi magana da kai kuma.
To a yanzu ma bata ɓaci ba, za ki iya zuwa ku gyara.
Tom shikenan. Yanzu mu je ciki? Eh, mu je in taya ki sai ki gyara ɗakin. Tashi.
To ke ki can?
Eh mana.
A batta ta
Ai ke baƙuwa ce.
Yanzu ai ke lallaɓa ki ake yi ko?
Za ki turo?
Masha Allah. Masha Allah.
Kin ga Hajiya, abin gwanin sha'awa. Sun haɗa kansu.
Abu da yayi kyau. Kaga dai yanda suka haɗe kansu. Wallahi kamar ba su ba.
Wallahi abin gwanin sha'awa. A kin ga Hajiya, yara sun haɗa kansu.
To kin dai gani.
Wallahi.
Ke ma ya kamata ki gyara halinki. Ki yi abin da ake so. Ke ma sai a rinƙa yi miki haka.
To ai Allah ya sa in kin yi yanzu ki zauna ji.
Ai ba ni kaɗai na rage bazawara a duniya ba, ina ruwanka? Ni kaɗai ce bazawara a duniya? Kai na faru? A titin nan ka dire haccan ka ƙirga zawarawa ne a unguwan, ni kaɗai aka samun ido?
Ai mu ke muka sani, ke ce ta gidanmu, ke muka sani. Na ruwanmu da wanda zaura da suke waje.
To shi ne.
Hajiya, in za ka duba naka ka duba ɗan wani. ‘Ya'ya duk na kowa ne, ku duba zawarawan da ke anguwan nan. A rinka min fatan alheri mana, ko so ɗaya ki ce Allah ya min albarka. Ni nake sawa kaina albarka, Ubangiji Allah kaman albarka in samu auro. Rana ɗin kika ce Allah ya min albarka yake ga miji ya zo.
Kin Kin ga Hajiya, bari in je in taya su.
Gaskiya yanzu Dr. Walid, I don't even know where to start. Like, na ji daɗi sosai. Hold on. Sorry. Why wannan kuma? Hello?
Eh, ina ji ka dan tsaya da Allah, ba wai gaya ma wane ne ni ba. Dr. Kabir, kiranka ne na gargaɗe ka. Na samu labari akan cewa kana mu'amala da matar da ba taka ba. Aliya mata aure ce kake mu'amala da ita. Idan ba so kake ka tsinci kanka a masifa ba, idan ba so kake ka fada cikin bala'i ba, ka daina mu'amala, babu ruwanka da wannan yarinyar. Ka fita daga sabgarta, idan ba haka ba na rantse da girman Allah sai ne shari'a da kai kowa ya kai.
Yanzu ni za ka ɗaure za ka kama ni kenan. Saboda na yi taimako. Shine za ka ɗaure ni ka kama ni. To, ba matsala. Yanda dai ka ga dama za ka yi, duk yanda ka ga dama ka ra'ayinka, duk yanda ka ce, it's a free world, ka je ka yi duk abin da za ka yi. Ba matsala.
Kuma kowa ya tsaya ma idan ba sai mun shari'a da kai ba Allah ya tsina.
Duk yanda ka gani kuma yanda ka ce, duk abin da ka ga za ka iya to ka yi.
Ina ruwanka to, me ya shafe ka? Ka bincika ka gani mana. Baka san cewa tana da miji ba? Ko an gaya ma mutane mahaukata ne? Ka fita daga sabga Aliya, babu ruwanka. Babu ruwanka da ita. To shikenan. Idan baka ji ba za a ga me zai faru da kai. In baka ji ba, in dai shege ne kai, kar ka ji me nake gaya ma, kar ka ji ka mata ta ce ko ina da hurumin da zan iya yi duk abin da zan iya yi ko idan ba zan iya kashe ka akan ta ba Allah ya tsina.
Ban da matsala da wannan.
Wallahi zan iya kashe ka akan ta. To shikenan.
Dr. Kabir, what's the problem? Tell me, I'm your friend.
Ina wannan mutumin da baka labarin da mijin Aliya, Jamil. Wai shine ya kira ni yana threatening ina wai zai kulle ni, zai ɗaure ni, zai yi kaza, zai yi kaza.
What? Bro, I told you several times, stay away from Alia. She is married, man. Can't you get it?
Man, you don't have idea of what you're saying. I mean, you don't understand the severity of things. Ba wai ina kusantar matan nan ba ne, addini na fa na sani. Kusantar matar da ba taka ba shi ne. No, but amma ka san situation da na sami yarinyar nan. I mean, I want to help as well. Ka sani. Wani ban ga, I don't see anything bad, like, dan na taimake ta.
Listening, I know you're trying to help her, right? But at the first place, you should have explained everything to the husband. All this nonsense won't happen, you know?
Come on, like, sau nawa zan gaya ma ne? Like, you don't understand the virtue of things. I mean, this is very hard, like, for me too, yanzu haka yanda nake ji. I mean, ka gane? Bari ko in ji. I'll call you insha Allah.
Just relax, calm down, bro.
Ka ma sa jinin nan
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. So, actually, sorry, I forgot to ask. How is Alia?
Wallahi Aliya yanzu in ka ganta ta samu lafiya, alhamdulillah. Wallahi much, much better.
Masha Allah.
Ka gane, zan kira ka insha Allah. Allah ban je gida.
To, Ba damuwa, doctor. Have a nice day. Calm down, okay?
Sassauci Islamic Medicine kullum muna bincike cikin littattafan addinin Musulunci domin binciko muku ingantattun magunguna da suka yi daidai da matsalar da suke damunku a halin yanzu. Musamman masu fama da matsala na masturbation, ma'ana istimina'i. Istimina'i shine wasa da al'aura domin biya wa kai buƙata, yana haifar da illoli a jikin ɗan adam kamar haka. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, sa'annan yana haifar da saurin inzali, sa'annan yana haifar da fitar farin ruwa, yawan mantuwa ko kuma fitsari akai-akai, sa'annan yana sa bugun zuciya ko rashin riƙe hadda. Idan ya yi ƙarfi a jikin ɗan adam yana hana shi haihuwa. A cibiyar Sassauci idan ka zo muna da ingantaccen maganinsa da za mu haɗa maka, ka yi amfani da shi cikin sati 2 zuwa 3, ka yi flushing ɗinsa gaba ɗaya bi iznillah. Ga 'ya'ya mata yakan haifar musu da rikicewar al'ada ko kuma jin zafi lokacin saduwa. Sa'annan yakan hana 'ya mace haihuwa, sai ka ga an yi aure shekara da shekaru ko ɓatan wata babu. To muna da ingantaccen maganin istimina'i wanda muke bayarwa a yi amfani da shi a rabu da matsalar cutar bi iznillah. Sa'annan muna da ingantaccen magani na ulcer ko kuma na infection, ma'ana sanyi ga kowane irin halitta na ɗan adam. Cibiyar Sassauci muna da rassa kamar haka. Babban ofis ɗinmu yana nan a cikin garin Kano. Sa'annan muna da ofis Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri tare da ƙasar Nijar. Sa'annan muna da ofis a cikin ƙasar Abidjan, ma'ana Cote d'Ivoire.
Da kuma ƙasa mai tsarki wato Saudiya da kuma ƙasar Libya da Benin. Sa'annan muna tura saƙon maganinmu a ko'ina kake a faɗin duniya cikin awa 24 saƙonka zai isa gare ka bi iznillah. Sa'annan cibiyar sassauci duk ofisoshinmu ba mu da ofis a ƙasan Bene sai saman Bene. A kiyaye, mun gode sosai.
Assalamu alaikum. Zainab, da Allah ba ki damu ba ki haƙuri ki zo mu yi magana. Dan Allah ban san me na muku a cikin gidan nan ba ke da Anti Rashida. Gabaki ɗaya abubuwan da kuke mun bana jin daɗi. Dan Allah idan wani laifi ne muku, ki haƙuri ku faɗa min, insha Allah ne kuma zan gyara. Amma bana jin daɗin yadda muke zama da ku a gidan nan. Shi sa Hajiya take ganin kaman
Da Allah ɗan saurara. Wani sabon makircin kika kullo kika zo kike min wannan maganan ko me? Eh?
Ba haka ba ne. Da gaske nake.
Duk abin da kike a gidan nan bai ishe ki ba, har sai kin zo kin same ni ina zaune.
Ni fa zuwan da ne na same ki, ina so ku faɗa min abin da nake aikata muku ba daidai ba ne a cikin gidan nan in gyara. Shi yasa na zo na same ki mu yi magana ni da ke.
Magana. Kuma ni. Ita Rashida me yasa baki same ta kin tambaye ta ba sai ni?
Saboda na fi kusanci da ke.
Ta ina nake da kusanci da ke? Ta ina? Ke ƴar uwata ce?
A'a, to ai mu ƴan uwa ne tunda muka haɗa miji ɗaya.
A'a, dakata, dakata. Kake sa ta ina? See you.
Ni dai yanzu dan Allah ba wannan ba. Ba na jin daɗin yadda muke rayuwa a cikin gidan nan. Mijinmu ɗaya, ya kamata mu haɗa kai mu kwantar da hankalin mijinmu. Bai kamata a ce kullum muna hayaniya hankalin shi ya dinga tashi ba.
Yanzu wa'azi kika zo min komi?
Babu, ba haka ba ne, kawai ina so mu gyara ne.
Dan malam? Mm? Duk kulle-kullen da kuke yi babu wanda ba mu sani ba. Kawai sai dai kin gani? Zainab sunana kike ji. Tunaninki zaki wani abu ba tare da na sani ba? Ki zauna lafiya? Duk kulle-kullen da kike, duk abin da kike, ba wanda ban sani ba. A tafin hannuna kike.
To yanzu in banda abin ki ni ko me zan kulla muku? Ban isa muku abin da Allah bai muku ba fa. Zainab, ki tsaya mu yi magana mu fahimci juna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma gaskiya gidan nan yayi kyau sosai da sosai. Ni ban ba dan kai ka kani nan ba yayi, wallahi sai in ci sai da ni za a yi.
Sai ki ɓata.
Amma na san idan sayarwa din ne in kai ne zan yi daraja sosai da sosai.
A'a, za ki daraja. Juya ki kalle shi.
Wallahi gidan yayi kyau, wai kamfani ne zaka mai da shi nan ɗin ko kuma menene?
Kamfanin lafiya? Wannan gidan su Hajiya ne.
Kai dan Allah yayi, me yasa zaka ɗauke su Hajiya muna zaune tare, ka barta mu ci gaba da zama yadda muke.
Ke ba Hajiya ta ba, Hajiya yake da malam. Ya kike neman su mai mu?
Yaya, dan Allah ka daina irin wannan wasan idan wasa kake yi.
Da gaske nake, halak malak. Ke zan ba takardun ma suna mota, ki danƙa musu. Ki ɗauko su daga can ki dawo da su nan.
Yaya, umma ta fa kake nufi kenan?
Su na gina ƙwarai da gaske.
Wallahi ban san wani irin godiya zan maka ba, ban san wani irin kalma zan furta maka akan wannan abin da ka mun ba yaya.
Kai ki damu. Ki yi mana addu'a Allah ya ninka mana.
Na gode sosai, Ubangiji Allah ya saka maka da mafificin alkhairi.
Amin.
Allah ya kare min kai don isar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Amin aminan baba.
Allah ya saka ma da alkhairi.
Takardu na mota, mu je in baki sai ki kai musu.
Wato ma za a buɗe mu.
Eh, kin zama sarauniya. Ah. Ki ya ce maka tukunya. Yawwa.
A gabana ya Adam sai wuce da Amina, ina za su je haka? Yanzu shikenan ni ba komai bace a wajen ya Adam? Kawai dan Amina ita ta fara yin ciki? Ita za a yi ta riritawa? Ni ma matar shi ce kuma ina da haƙƙi a kan shi. Me yasa ya Adam yake haka? Wani lokacin ya kula ni, Wani lokacin ra'ayinsa ya canza. Anya Amina na da gaskiya kuwa? Me Amina take shiryawa? Anti Rashida dama ta gaya min 'yar malamai ne. Anya Amina babu abin da take shiryawa? Ni na zauna da ita tsakani da Allah? Na ƙi bin umarnin duk abin da momina take so? Saboda ina burin in ga na faranta wa ya Adam, shi ma yanzu gaba ɗaya bai ɗauke ni komai ba saboda ita Amina ita ta fara yin ciki ni ban da ciki. Gaskiya ina da laifi. Dole ne zan ɗau mataki.
Na rayuwa.
Duniya abin tsoro.
Kai dai bari ɗan gwari.
Yanzu shi kenan Hajiya Reza ta haukace ba ma a ta tata kowa har kasa yake yi.
Kai dai ka bari ɗan gwari. Wannan rayuwa dai abun tsoro. Kana ta taka wani yana nan ya dai ya dagula maka rayuwa.
Wallahi.
Yana tunanin ya zai ya tarwatsa ka. Kai ba fa ta shi kake yi ba fa. Amma kullum tunanin shi ya zai ya tarwatsa ka. Jibi dai wannan gidan. Alhaji ba lafiya. Hajiya Saratu da nata makirce makircen. Ga Hajiya Reza an hukuntar da ita shikenan. Hajiya Saratu tun jiya da ta fita bata dawo ba har yanzu.
Haka ne, amma ai tare suka fita da Kande, amma ai Kande ta dawo jiya.
To kaga ko ban ma lura ba saboda ni ba ta kanta fa nake ba, ta kaina nake saboda mutanen nan abin tsoro ne. Ba na shiga sabgar su.
Ai ba ta da imani Hajiya Saratu, gashi nan ta jaza ta Zainab ta mata mugunta ta tafi da shi gidan miji.
Kaga inda nake jin tsoron matan nan? Ina jin tsoron ta. Ina jin tsoron Allah, ina jin tsoron matan nan saboda bana shiga sabgar. Shi yasa bana ma shiga sabgar ta. Duk rashin kunyan da kaga ina mata kawai ƙarfin hali ne saboda ta gane ni ba kan wallasa bace. Amma ina tsoron ta kamar mutuwa ta.
Ba ta da imani. A yanzu a haifi jariri a ajiye Hajiya Saratu za ta yanka.
Ba zan musanta ka ba dan abin da ya fi haka ma za ta iya yi in dai matan nan ne. Shi yasa fa kana ji? Shi yasa fa Aliyu ya ce wallahi ba wanda zai je asibitin nan saboda ya san makircin da za a yi. Saboda a gadon asibitin nan ma ba lallai a bar shi ba. Sai an je an mishi make make.
To yan gidan nan ba za ki ji in gaya miki. Alhaji na can na bacci wallahi ko su makure shi da fulo ko su haɗa fiya-fiya da shinkafar ɓera su sa mai a yogurt ya sha ya tafi. Za su iya aikatawa. Ba ma wannan kandan kina ganin ta mai kama da dankali. Ko
Kaga musamman kannan nan makira ta fa take ɗaura Hajiya akan wani abubuwan fa hanyar bokaye malamai dukkan da ne take Kai dai ka bari.
Wai ba kanda ba? Allah ya mana tsari da wa'innan.
To fa.
Yago.
Ka san wa nake gani?
Ha, haɗari ba sai a mota ba. Allahu akbar. Sakari ba ke farin banza ba, kara da kiyashi ɗauka mara sani. Ya! Zainabu Abu.
Dan gwari.
Na'am.
Ya kake?
Lafiya lau.
Abulle.
Na'am Zainabu.
Ya gida.
Ya gida kai kuma maular taka ta yi yawa.
Na'am. Lafiya lau.
Naki. Ai mumin ki fa tun jiya da yamma ta fita. Ta da Kande suka fita amma na ga Kande ta dawo. Kin san halin mutum ya ta ce za ta kwanta ta yi bacci amma ban sani ba. Za ki iya zuwa ki je ki duba ta.
Ina momi ta je ta? Tun jiya da ta fita har yanzu bata dawo ba. Bata gaya miki inda ta je ba?
Ni kin taɓa ganin inda momi ta gaya wa mutane inda za ta je? Faɗa mana ba.
Dan gwari.
Na'am.
Da za ta fita ko kai bata gaya maka inda za ta je ba?
Ni asuwa kare da gudun layya.
Amma ki gwada kiranta a waya.
Shine.
Bari na gwada kiranta a waya.
Ina same ta. Ta shiga?
Oh, wayanta baya shiga.
To fa. Amma za ki iya zuwa Kande tana nan maybe in kin
To ko gidan rediyo za ka yi cikiya?
Ba ki tambaye Kandan ba ki ji? To, ina yi tsare.
Kika san gwara mai ita ma da take kanta.
Cakwakiya kenan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ni yaya zan yi domin zan ji? Can ba daɗi, nan ba daɗi. Ina momi ta je ta? Ya zan yi da rayuwata?
Gidan miji ban ji daɗi ba. Inda nake tunanin zan zo in ga mama na in ji daɗi, ita ma ban same ta ba. Ban da wata mafita. Kawai sai abin da na gani na tabbata. Allah ka taimake ni.
Jama'a, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ni ce dai taku Muhibbat Abdulsalam, Mrs.
Hassan Giggs tare da mai kasumba.
Tare da mai kasumba na Muhibbat.
Hassan Giggs.
Abin da ya sa na roƙe shi ya shigo wannan talla yau shine masu cewa ba magani za mu siya ba, mai magani muke so. To kun dai ga garjejen, kun dai ga mijina, kar ku bari ya kama ku.
Subhanallah.
Kamar yadda kuka sani, Muhibs Ultra Shine Formula gida ne na mayuka, sabulai, oils, man fuska, man ƙuraje, man nakus.
Sosai ma.
Duk abin da ya danganci gyaran fata mun ƙware a kansa.
Haka ne.
Sannan kuma muna da kayan mata.
Akwai maganin. Sannan kuma kar ku manta da kayan matan da take nufi shine haɗe da kayan na maza ma, amma na ma'aurata.
Yawwa, kayan gyaran aure.
Yawwa.
Muna da maganin basir, muna da maganin sanyin mara, muna da maganin all the jagbajastics system gaba ɗaya, system ɗinka ya wanku ya tas. Angwaye, amare masu shirin yin aure, ku tabbatar kun yi mun magana, na haɗa muku maganin sanyi, maganin basir, an wanke muku system ɗinku tas.
Akwai maganin da ake siyarwa wanda idan kana da matsalan gaɓoɓi wanda za ka sha. Kamar ni yanzu kun ga yadda nake yanzu, shekara ta kusan 52, amma kun ga yadda baiwa Allah nan matan mai kasumba take bani maganin na gargajiya da nake sha, saboda gani ya kori ji, saboda duk maganin da ta yi processing da ta yi producing dole sai na fara sha na ga ingancin maganin domin kada mutane su yi wani magana daban-daban. Yawwa.
Alhamdulillah, kamar yadda kuka sani, Muhibbat Abdulsalam Mrs. Hassan Giggs yar mun gada ce.
Gado ta yi.
Gado na yi a gurin mahaifiyata, mahaifiyata ta gada a gurin kakarta.
Allah ya ji kansu da rahama.
Kusan Amin. Kusan rabin family ɗin mamana sana'an su kenan maganin gargajiya. Sannan kar ku manta muna da turaren wuta, muna da humra, ba sauran hamamin ina hammata.
Hammata. Wannan maganin na Muhibbat Shine Formula aikinsa yana da inganci, 100% organic product ne.
100% natural, da kanmu muke processing, mu busar da shi a inuwa, sannan kuma mu grinding ɗin shi, sannan mu zo mu haɗa mu.
Sannan kuma akwai na ruwa da ita da kanta take dafa shi a gida. Za ku ga yawancin magunguna, za ku gani yadda nake da ƙarfi. Mutane, "Director, wai ya kake da wannan kuzarin, kake da ƙarfi? Zan iya tafiya kilomita 5 ban gaji ba." To akwai lambobin waya da za ku gani a screen wanda ta WhatsApp za a neme ta, ko kuma ku yi mata DM ta Instagram ko TikTok.
WhatsApp muke so ku yi mana. Idan kuka yi mana WhatsApp, duk abin da kuke so ku siya online ne, saboda a cikin gidana nake komai, kuma duk wanda ya siyayya a hannunmu muna tura masa kaya a duk inda yake. 'Yan Nijar ne, 'yan Chadi ne, 'yan Difa ne, 'yan Kamaru ne, 'yan Ghana ne, 'yan Togo ne. Muna godiya ga kwastoma. Ubangiji Allah ya ci gaba da cika muku aljihunku bambam da daloli ba nerori ba. Kuna bulbulo mun kuɗi, ina bulbula muku kaya. Mun gode sosai, kuma kai ma mai kasin ba na gode.
Yauwa. Ah, okay, to shikenan. Ashe recording ake. To na gode ni ma.
Amina mai awara, Bala ke magana. Saboda mijinki ya canza miki layi kina tunanin ba za mu samu layinki ba? Amina kenan. Ba za ki taɓa gudu ba saboda har yanzu son ki nake. Bala, Bala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Bala, me kake nema da ni ne? Me yasa ba za ka bar ni in huta ba? Me yasa ba za ku ƙyale ni in yi zaman aure na cikin aminci ba?
Wannan wani irin masifa ce? Ya Ubangiji Allah, ka yaye min wannan jarabawa. Ka raba ni da wannan bawan naka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam, waye ne?
Yaro Allah, ni ne.
Bawan Allah, kai ne wanda ka bige ni ko? Ka jefa ni a irin wannan rayuwa. Ka bar ni a nan, likitoci suna ta wulaƙanta ni, gashi ba na gani. A nan nake kashi, nake fitsari, ka tausaya min ka kai ni gun 'yan uwana don Allah.
Ke haƙuri. Na yi ƙoƙari na ga na nema miki 'yan uwanki. Amma abin ya ci tara. Babban matsalar ma ba ni da wani cikakken information ɗinki.
Don Allah ka ɗaga ni a wannan wajen, ina ganin wulaƙanci. Ka nemo min 'yan uwana.
Ke yanzu da yake wannan maganar cewa kai ki wajen 'yan uwanki, ke da ba kya gani, ya za a yi ki kwatanta min zan kai ki wajen 'yan uwan naki?
Wallahi bawa Allah, ka ci darajar makanta da baka isa ka gaya min haka ba. Wallahi da sai ka rasa hannu da kafa gaba ɗaya, ka gode wa Allah ba na gani. Kuma haka ma ba zan bar ka ba, bari ido na ya buɗe, insha Allah sai na nuna maka.
Kuma haka yadda yake zanen tsarin da warin kashin nan ko ina yana wari, haka zan ɗauke ki a motata kai ki can garin naku wajen 'yan uwan naki.
Bawan Allah, kai fa ka bige ni.
Sannu baba. Sannu. Sannu. Sannu, ya jikin? Sannu.
Sannu Alhaji. Ya jiki? Sannu.
Ke kan da me kike a nan? Ban ce miki kar ki ƙara zuwa gidan nan ba, me kike ma a gidan nan tukun?
Hajiya ce ta ce min in zo.
Ta ce ki zo.
Da na zo kuma sai ta fita ta bani ta je anguwar, tun jiya bata dawo ba. Na yi ta kiran wayanta, na yi ta kiran wayanta. Bata ɗauka ba, wani ne ya ɗauka ya ce min ko ita ce aka tsinta a station ko wayan ne aka tsinta a station.
Kina ta wani ina munafuka. Kar Allah sa ki faɗa gaskiya, idan kika ji matsa, kika ji duka, za ki faɗa gaskiya. Sannan Abba. Abba, na ji ga ma doctor ya zo ya duba ka. Eh, shigo, shigo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Wa alaikum salam.
Bismillahirrahmanirrahim. Yau sannu Alhaji. Alhamdulillah. Masha Allah.
Ah, sannu yallaɓai.
Yau barka dai.
Sai dai na ce ban mu gane fuskan ba.
Wato ni ne wanda muka siya ainihin wannan gidan a wajen Hajiya. Wato mun riga mun tura mata kuɗin tun jiya saboda amincin da yake tsakaninmu da ita, shi ya sa ma ba mu karɓi takardar ba, saboda akwai sa hannun da za mu wannan duba a gani. Saboda akwai aminci tsakaninmu da ita, shi ya sa ma ba mu karɓi takardun gidan ba. Shi ne na zo na karɓa domin akwai sa hannun da za mu.
Ali, wani yake cewa?
Abba, ba komai. Wani ɗan akwai bayanin da ya zo ya mana ne, so amma dai ba komai, bari kana ji?
Ok, ina jin ka.
Mu ƙarasa magana a waje mana.
Ok, to ba damuwa mu je.
Abba, ina zuwa. Ina zuwa.
Ka ce mu fito waje, gashi kuma mun fito, ina sauraron ka.
A gaba ɗaya maganar da kake ne ban fahimta ba. Ta yaya Hajiya Sara ta samu takardun gidan mahaifina har ta siyar da gida, mu kuma ba mu sani ba?
Wato a taƙaice Hajiya Saratu mun aminta da ita har muka tura mata kuɗi gaba ɗaya jimilla cash, ba mu karɓi takarda ba. To wannan alƙali na ya sa hannu, kowa ya sa hannu, to yanzu shine na zo a taƙaice mu ba ku notice na one week.
Mene? Notice. Na sati ɗaya. So yanzu kaga yau muna Talata kenan. Rana Talata irin yau insha Allah za mu zo duk abin da yake na cikin gidan nan naku sai ku kwashe shi. Za mu zo sai mu canza kiɗin gidan ma gaba ɗaya.
Eh?
Ƙwarai kuwa. Shi ne abin da ya kawo ni.
Da ikon Allah, Magaji ɗan Magaji, Alhaji Salisu, lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Zaka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko waɗanda suke fama da ciwon kai, ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko waɗanda aka musu sihiri ko sammu, ko waɗanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Haɗeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bed. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika saƙonnin mu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan Magaja a gaishe ka.
Kullum jikina yin ciwo.
Magaji ɗan Magaja a gaishe.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun za.
Assalamu alaikum jama'ar duniya baki ɗaya. Mun sani cewa kowane irin ɗan adam akwai irin baiwar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicce shi da ita. Cikin iko na Allahu tare da yarjewa ta sa ya bawa cibiyar mu ta Alkausar dama wajen sarrafa muku magunguna, musamman ɓangaren cutar HIV. A ƙarƙashin wannan cibiya tamu ta Alkausar.
Ana iya mallakan miji ne ta hanya biyu kacal ba tare da bin boka ko kuma malam ba. Imani da Allah tare da cibiyar Alkausar domin tabbatar da kyakkyawar zamantakewar aure. Ta hanyar amfani da magungunar infection, sanyi da kuma sanyin mara, gyaran jiki da kuma sauransu. Sannan muna albishir ga masu matsalar haihuwa, ku ce alhamdulillah. Domin Allah ya sanar da mu yadda za mu ba ku magani ku sha cikin izinin Ubangiji, ko da ya kai shekara nawa ba tare da haihuwa ba, za ku samu haihuwa.
Ingancin magani yana cibiyar da ta san inganci kuma take sarrafa maganinta a cikin inganci, wato cibiyar Alkausar. Kuna yawan zazzaɓi da saurin jin kasala, A cikin jiki, disashewar gani da kuma saurin inzali ga masu iyali, ƙanƙantan al'aura da kuma ɗaukewar sha'awa. Wa'annan kaɗan kenan daga cikin illolin cutar istimina'i. Mun sake zurfafa nazari wajen inganta maganinmu na cutar istimina'i da zai warkar da duka mai ɗauke da lalurar, sannan ya zama tamkar bai taɓa kama da wannan lalurar ba da izinin Ubangiji. Ga masu neman babban ofishinmu, muna nan a cikin garin Kano, Zoo Road, Hausawa, Sabon Titi, shago mai namba 1, saman bene. A cikin garin Kaduna, muna kan titin Yakubu Gowon, cikin Santara Plaza, opposite da Mangal Plaza, kusa da UBA, shago mai namba C10, saman bene.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, san da dawa.
Me yake faruwa? Lafiya kuwa?
Ai tun da kai tafiya yau kwana 3 yake ta fama da rashin lafiya. Gashi mun yi magunguna da dama ba mai nasara ba. Ni kuma ya kasa yi min bayanin me yake damun shi.
Eh to, bari na zaki da shi. Kin san an ce ciwon ɗa namiji na ɗa namiji ne.
To shikenan.
Me yake damun ka?
Wallahi dan kwana biyun nan ne ina fama da ciwon zuciya, ga kuma ciwon baya. Ga kuma rashin nutsuwa, ga yawan mantuwa. Ko da da daddare bana iya danna waya ko kuma na yi karatu. Ga zazzaɓi kuma ga ciwon ido.
Na fahimci abin da yake damun ka. Kana yawan aikata istimina'i ko?
Kai. Amma ya aka yi ka fahimci haka?
Abubuwan da ka faɗa min ba iya su kaɗai istimina'i yake haifarwa ba. Yana haifar da ƙanƙancewar gaba, fitsari kaɗan-kaɗan, rabi da rabi. Sannan za ka iya ganin ƙuraje a al'aurarka, za ka sami yawan kasala a jikinka.
Ƙwarai da gaske duk ina fama da wannan matsalolin.
Abubuwan da istimna'i yake haifarwa ba iya kan maza kawai ya tsaya ba, har mata ma yana faruwa da su. Ɓangaren mata, musamman masu aure, yana iya hana su haihuwa, sannan yana iya ɗaukewa mace sha'awa ga baki ɗaya, sannan abu mafi muni shine yakan iya rikitar da zuwan al'adanta. Wannan duka matsalan istimina'i ne. Kana da buƙatar likita.
Sosai ma.
Doctor, cibiyar Al'ansar tana da magani yankan shakku akan cuta mai karya garkuwar jiki.
Za mu ba ku magani tsawon kwana 40. Maganinmu a iya cibiyar mu ta Al'ansar kaɗai ake iya samun maganinmu.
To jama'a, muna yi muku albishir da cibiyar Al'ansar tun daga tsakiyar ka har zuwa tafin kafa. Muna yin bincike matuƙa kafin mu ɗora koma wane ne akan maganinsa, domin babu wata cuta da Allah ya saukar wanda bai saukar da maganinta ba.
Domin samun sauƙinku, za ku iya biya biyu akan kowanne nau'in ciwo don samun waraka da izinin Allah.
A Najeriya kuma za ku samu adireshin mu a Kano,
Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marna.
Taraba Jalingo,
Za ku same mu a Bardawe.
Abuja,
Muna mararraban Nyanya Orange Market.
Lagos,
Muna da wakili da zai iya kai muku saƙonku duk inda kuke cikin aminci.
Sai kuma jihar Gombe.
Muna tashan Duku, Allajin Yara Plaza.
Sai a ƙasar Nijar kuma Maraɗi.
Muna masallacin Jingili kan Benin Jano.
Sannan a cikin Algeria
Muna Tamanrasset, kasuwar Tafsit.
A Libya kuma za ku same mu a Tripoli, Misrata da kuma Sabaha. A ƙasar Cote d'Ivoire kuma ku same